A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin ragargaza da kuma barin wuta da zakwakuran sojojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai samu akan wasu 'yan tada kayan baya a nan yankin Tilaberi a wasu ƙauyuka, a daidai lokacin da 'yan tada kayan bayan ke yunkurin zuwa ko gudanar da farmaki ko kuma a zuwa gudanar da wani shagali. Har yanzu dai ba tabbatar da asalin sayin abin da 'yan ta'addan za su je yi ba, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji za ku je da sojojin ƙasar, sojojin saman Nijar ɗin suka yi musu barin wuta da kuma ruwan bama-bamai. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda dabannin al'umma a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suke ci gaba da ƙara kira akan a sako wato Musa Tchangari wanda yake tsare a gidan kaso. Sannan kuma kazalika dai za ƙara jin irin yadda a gefe guda kuma irin wasu nasara da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu, musamman ma da suka kama wasu motoci wanda aka sato su daga can ƙasar ta Nijar aka shigo da su Najeriya. Cikin hukuncin Ubangiji kuma aka samu nasarar cafke su. Kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni da dama, amma masu sauraro, kafin dai muka ga sako muku cikakkun rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe kana da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Cikin hukuncin Ubangiji dai sojojin saman ƙasar ta Nijar sun samu wani gagarumin nasara a yankin Tilaberi gurin yin ruwan bababai akan wasu 'yan tada kayan baya wanda ake kyautata zaton cewa tabbas 'yan ƙungiyar nan ne dai ta Alka'ida. Irin yadda aka samu nasarar kashe wasu da dama daga cikin su tare kuma da kona wasu motocin yaƙi da kuma wasu babara. Sannan 'yan tada kayan bayan an bayyana akan cewa suna ɗauke ne da wasu ababen kayayyaki na nau'i masu kama da nau'in kayan cimaka, da dai jami'an tsaron sojojin sama a barin wutan da suka musu, hatta da wannan kayan cimakan da an samu nasarar kona su, wanda hakan yana ɗaya daga cikin irin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta Nijar ɗin suka samu. Kazalika dai a kalaman da shugaban ƙasar Nijar Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani yayi da kuma irin kira ga ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Nijar a daidai lokacin da ya kai ziyarar kwanaki 2 a yankin na Tilaberi da kuma Tilaberin, inda ya ƙara ƙarfafawa sojojin ƙasar ta Nijar, musamman ma waɗanda suke ba da aikin ceton ƙasa a wannan yankuna, inda ya ƙara ƙarfafa musu gwiwa tare kuma da kira ga 'yan ƙasa akan cewa su ci gaba da yin addu'o'i ga sojojin Nijar, sannan kuma can samu su dinga ba da tallafin kuɗi, wanda hakan zai ƙara ingantaccen gurin samun ingantattun makamai. Wanda dama an riga da an san cewa duk wata ƙasa da ta yi yunƙurin tsayawa da kafafunta dole fa sai ta fuskanci matsaloli da kuma matsi, kama dai daga rashin kuɗi. Shi yasa dai wasu ke ganin cewa tabbas wannan kira da shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya yi ga 'yan ƙasa akan cewa an samar da wata asusu na bai ɗaya wanda 'yan ƙasa za su dinga tara kuɗin da za a dinga tallafawa sojoji da kuma siyan makamai, tabbas wannan hanya ba ƙaramin hanya ba ce mai kyau, domin hakan zai ƙara ƙarfafa wa sojojin ƙasar ƙwarin gwiwa gurin ci gaba da kare 'yan ƙasa, musamman ma idan suka ga irin yadda 'yan ƙasa ke ba su kulawa banda irin addu'o'i da suke musu. Domin duk wata ƙasa da ta yi yunkurin tsayawa da kafafunta tabbas tana fuskantar irin wannan matsaloli. Domin tabbas fa jagororin Nijar ɗin sun ɗauko hanyar kafa sabuwar Nijar da kuma yadda al'ummar 'yan ƙasar za su yi farin ciki da alfahari nan ba da jimawa ba. Domin mu makaran kanmu wannan tasha ta Giro 24 TV muna da yakinin cewa tabbas akwai abubuwa da dama wanda gwamnatin sojin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ke yunkurin cimma, kuma cikin ikon Ubangiji tana dab da cimma wannan manufofin nata. Domin a halin da ake ciki yanzu akwai abubuwa da dama da sojojin suke yunkurin samarwa ƙasar ta Nijar, wanda hakan zai iya sa 'yan ƙasa ma da suke wasu ƙasashen ƙetare neman kuɗi su dawo cikin Nijar, domin arziki zai wadata. In ba ku manta ba, a 'yan kwanakin nan ma dai bayan caccakar ƙasar ta Faransa da aka yi a Majalisar Ɗinkin Duniya wanda Ali Lamine Zeine yayi, akwai wasu ƙudurori da Ali Lamine Zeine ɗin ya ƙara shigarwa, wanda a halin da ake ciki da yanzu dai za a iya sanya Nijar ɗin a cikin jerin ƙasashe waɗanda suke fitar da makamashi na uranium. A daɗi kuma a da can Faransa ce take kwashe wa'annan uranium ɗin, take nuna kamar ba abin da take samu a Nijar. To Ali Lamine Zeine fa ya kunce wa ƙasar ta Faransa zani a Majalisar Ɗinkin Duniya. Haka kuma zalika dai wasu 'yan ƙasa a Nijar ɗin dai suna kiran domin a sako Musa Tchangari a Nijar, yayin da ɗan ƙungiyar farar hulan na Musa Tchangari, jagoran ƙungiyar Alternative, ke ci gaba da kasancewa a gidan kaso. Ƙungiyar ta Alternative ta yi kira wa gwamnati da ta saurari kiran jama'a na a sallamo shi. Kwana tashi dai jagoran ƙungiyar nan mai fafutukar kare haƙƙin jama'a da ci gaban karkara ta Alternative Espaces Citoyens, Musa Tchangari, ya shafe sama da watanni 4 yana tsare a hannun hukuma, inda a halin yanzu yake can gidan kaso.
Na garin Filingué da ke a nisan kilomita kimanin 180 da birnin Yamai. Don haka ne ta la'akari da kiranye-kiranyen da 'yan ƙasa suka yi yayin da babban zaman taro na ƙasa na a sallami duk waɗanda ake tsare da su ta sabili da ra'ayoyinsu mabambanta. Ƙungiyar ta Alternative ta yi amfani da wannan dama domin kira ga hukumomin na Nijar da su saki jagoran ƙungiyar Musa Tchangari da ke tsare ba tare da an yi masa shari'a ba, wanda ta ce zargin da ake yi masa ya saba da aƙidar da yake da ita don son ganin Nijar ta bunƙasa a fannoni da dama. A hannu ɗaya kuma ƙungiyar ta Alternative Espaces Citoyens ta fitar da wata takarda da ake kira petition da za ta wallafa don duk wani mai son a saki Tchangari ya sa hannu, ta yadda dubban jama'a za su sa baki wajen neman a saki ɗan ƙungiyar fararen hular. Da suke ganin cewa tabbas yana ba da gagarumin gudumawa, bai kamata a ce gwamnatin Nijar ɗin ta tsare shi ba, amma ana tunanin kamar ya aiwatar da wasu abubuwa ne, kamata ya fa gurfanar da shi ne a gaban kotu a yanke masa hukuncin da ya dace. Kowa da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa, irin mabambantan ra'ayoyi da dama ne suke ci gaba da wakana akan kama Musa Tchangari, wanda a yanzu dai aka kiyasta ya kwasa kusan shekaru 4, ya kwasa kusan watanni 4 kenan yana tsaye a gidan kaso na Filingué. Bari kuma mu koma ƙasar ta Najeriya, inda jami'an hukumar shige da fice ta ƙasa wato NIS reshen jihar inda suka samu nasarar cafke wasu motan da aka yi fasa kwari da su daga can ƙasar ta Nijar zuwa Najeriya. Jami'an hukumar shige da fice ta ƙasa NIS reshen jihar Jigawa sun samu nasarar cafke wani matashi bisa zargin sata. Jami'an na hukumar NIS a Jigawa sun cafke matashin ne bisa zargin sato wata motar asibiti daga can ƙasar jamhuriyar Nijar mai makwabtaka da ƙasar ta Najeriya. Gidan jaridar Aminiya ta kawo rahoton cewa shugaban hukumar NIC na jihar Jigawa, wadda kira suna Tahir Abdullahi Musa, ne ya tabbatar da hakan ga manema labarai a birnin Dutse, babban birnin jihar Jigawan. Jami'an tsaron sun cafke matashin ne yayin da yake ƙoƙarin shigo da motar asibitin da ya sato daga jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya. Shugaban na hukumar NIS ya bayyana sunan matashin da aka cafke a matsayin Yusuf Bashir, wanda shi ake zargi da aikata wannan mummunar ɗanyen aika-aika wurin sato mota daga can ƙasar ta Nijar zuwa ƙasar ta Najeriya. Tahir Abdullahi Musa ya ce an kama wanda ake zargin da motar asibiti kirar Toyota Land Cruiser mai lamba ONG 0777 bayan ya samu nasarar shigo da ita iyakar Babura ta jamhuriyar Nijar. Shugaban na NIS ya ce tuni hukumar ta fara shirye-shiryen sada shi da rundunar 'yan sandan jihar Jigawa. Ya ce za a miƙa wanda ake zargin ne zuwa ga hannun 'yan sanda domin ci gaba da gudanar da bincike. Haka zalika ya ƙara da cewa hukumar NIS za ta ci gaba da haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a cikin jihar ta Jigawa. Wanda dai tabbas dai wannan abun ya yi gagarumin faranta wasu rai akan irin wannan namijin ƙoƙari, musamman ma da jami'an suke gudanarwa gurin hana wasu abubuwa da ke wakana akan iyakokin.